Shugaban mahaukata Aminu J Town Boy kenan ya samu nasarar gayyato mana bawan Allah nan da yake zagin iyayensa, kuma mun yi live da shi. Zan faɗa muku duk yadda muka kaya a cikin wannan bidiyon insha Allah, har zan sa muku inda mahaifiyarsa take yafe masa duk wannan da gudunmawar Aminu J Town Boy. Wato Aminu J Town Boy wani waliyin Allah ne. Aminu J Town Boy wani mutum ne wanda ya ba wa Arewa gudunmawa. In dai a TikTok kake neman taimako, to sunnan Aminu J Town Boy ka biyo. Mu ba ma manta halaccin da Aminu J Town Boy yayi. Ga wani babban alkhairi da Aminu J Town Boy yayi wajen hanyar yadda yayi yadda aka yi bawan Allah nan ya samu tudun tsira, sai da yayi yadda aka yi aka shawo kan bawan Allah nan da yake zagin mahaifansa. Mun je mun live kuma mun haɗu a live a inda muka tsaye bawan Allah nan. Malamai suna wa'azi, masu faɗan albarkacin baki suna faɗa, a inda bawan Allah nan sai da yayi laushi, yayi laushi, a inda ya mana alƙawarin cewa da mu da iyayensa, ya mana alƙawarin cewa shaye-shayen da yake yi din ma ya daina da izinin Allah, ko zai mutu ba zai ƙara shaye-shaye ba. Sa'an nan kuma an haɗa shi da mahaifiyarsa, ya nemi gafaran mahaifiyarsa idansa cike da ƙwalla. Alhamdulillahi, kuma mahaifiya kai iya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiyarsa cewa ta yi tun kan ya nemi yafiya ita ta yafe masa, kuma babu abin da take masa a kullum idan ba addu'a ba. Jama'a, mahaifa ba abun wasa bane. Wato babu abin da za ka yi wa mahaifanka wanda ba za su iya yafe maka shi ba a duk duniya. Ku dai duba yadda yake mata cin mutunci. Ta faɗa fa cewa musamman ma yana iya kiranta ya zage ta, yana iya kiranta ma ya zage ta tun suna yi private abin har ya fito fili. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, uwar ta tabbatar min da cewa duk lokacin da ya kira ta fa dama ya zage ta, wallahi daga baya yana kiranta ya nemi yafiya, ita ta san ba a hankalin shi yake ba. Kuma bawan Allah nan da kuke gani, na rantse da girman Allah, iyayensa mutanen kirki ne sosai, kowa ya san su, da za a faɗi sunan su kowa ya san su. Babansa babban malami ne sosai, kuma gidansu akwai zaman lafiya sosai, kuma duk gidansu yawanci mahaddata Alkur'ani ne. Shi dai an samu misunderstanding ne a gurin inda baban shi ya takura akan dole dole fa sai yayi karatun addini, wanda dukan mu an yi mana haka. Shi dai kawai ya kasance mai wato ainihin gudun makaranta ne, shi yasa yake cewa an daure shi an yi masa kaza. To amma alhamdulillah, dan uwa ya gane gaskiya, a inda muka yi alkawari da shi akan cewa zai fito, duk wanda ya zaga ma zai janye zagin nan da ya yi insha Allah. Kuma muna roƙar masa Allah Ubangiji Allah ya shirye shi, mu ma Ubangiji Allah ya shirye mu, mugun ji, mugun gani, mugun kaddara Allah ya tsare mu. Barin sake muku bidiyon inda yake neman gafara a gurin mahaifiyarsa kuma ta yafe masa da izinin Allah.
Ina yin ba daidai ba, na san ba daidai nake ba. Ni kaina na riga na san wannan, Allah ya riga kuma ya ga zuciya.
Neman yafiya daban, ba ta haƙuri daban fa, ka bambanta abu.
Yawwa.
Neman ta yafiya daban, neman
Yanzu to ina roƙon ba ni wallahi ni inda ni ban ma san za ta zo ba, ni inda na san ma za a ɗauko ta duk abin ba zai kai haka ba. In an yi abin da aka yi, ni zan iya kiranta daga baya.
Eh, a'a, ga ta nan dai yanzu akan gidan ai, tunda an ɗauko ta, a nemi yafiyar sai a mata magana ta yi magana.
Yawwa, amma yanzu tunda ta zo ina neman gafarar ta. Dan darajar girman Ubangiji ina neman gafara akan dukkan abin da na yi. Ta yafe min dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Abubakar Sadiq, za ka ba da dama wa baba ta yi magana da Nasidi domin mu ji daga gare ta. Baba, barka da shigowa. Muna miki fatan alkhairi.
Tare su ba su. Yi sallama. Yi sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allah, masha Allah, na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa sanadiyar wannan abin Allah ya shirye shi, alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya
Ko kuma da kuka haɗa wannan, Allah ya muku tukuici da gidan aljanna. Na gode, na gode.
Amin ya rabbi Allah.
Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka Nasidi ni tunda nake da shi ban taɓa faɗar wata kalma mummuna a tare da shi ba.
Amin, amin.
Tsakanina da shi addu'a. Zai kira ni a waya zai zazzage ni, amma yana zagi na ina masa addu'a. Yana zagi na ina masa addu'a. Nasidi kullum addu'a nake masa, ban taɓa masa wani mummunar kalma ba. Sannan kuma ko tafiya nake a hanya addu'a nake. Ko tafiya har in je inda zan je ina masa addu'a, saboda na ga ya shiga wani hali. Kuma ni wannan zagi ma da yake min na ɗauka akan ƙaddara ce. Ban nuna wani ɓacin rai ba, ban yi komai ba. Ɓacin rai na ɗaya zagin Shehu Ibrahim. Wannan da yake zagin Shehu Ibrahim, yake zagin shehunnai, ba shehunnan da bai zaga ba. To wannan ne ya sa ni kuka, ya sa ni ɓacin rai. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka har ba na iya cin abinci. To zagin manyan mutane, waliyai, bayin Allah, su ne shi ne kawai ya sa ni kuka. Amma don wani zagi da Nasidi yake mu, wallahi wallahi bai sa ni kuka ba. Tsakanina da shi addu'a. Addu'a nake. Kuma da ya shiga wannan hali ma, wallahi tallahi ban taɓa faɗar wata kalma ba. Ni dai kawai ce masa nake yi, Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi, kullum bakina kenan.
Kuma ina gaya wa malamai wanda za su bani addu'a wacce nake masa. An bani addu'ar la haula ta fi 1,111,111. Yanzu haka ina kan yi ma ban gama ba, ban gama adadin ba ma. Wallahi tallahi ban gama adadin ba, har yanzu ina masa. Ni ban taɓa faɗar wata kalma mummuna tsakanina da shi ba. Allah ya shirye shi, wannan shine kaddara ta. Allah dai kuma ya saka muku da alkhairi.
Da Allah mama, amin ya rabbi.
Ya fi masa. Zancen yafiya kuma na
Kai ga wannan ya haƙuri, Malam Abdul Malik, please. Kar ku riƙa interrupting, please. Muna
Zancen yafiya kuma, tunda ya nemi yafiya na yafe masa. Ni daman can ma na yafe masa kafin ma ya nemi yafiya, ni na yafe masa da. Kafin ya nemi yafiya da ni na yafe masa. To, kuma
To, assalamu alaikum.
Idan
Yawa, ci gaba da magana. Ci gaba da magana, ci gaba.
Tunda ya tuba, Allah ya sa ba tuba muzuru yayi ba. Kuma in ya shirya zuwa Najeriya da yake cewa na hana shi zuwa, ni yanzu ban hana shi ba. Hanya a buɗe take, amma kuma kar ya tuban muzuru. Ina roƙonsa da ya ce ya wannan ya daina, ya tuba, Allah ya sa ya tuban gaba ɗaya.